وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى, وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda ya bar mana aran rayuwa, ya ba mu lafiya, ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Asabar 21 daren 22 ga watan Jumadal Akhir, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1444, wanda ya daidai da 14 ga watan 1 miladiya 2023 in ya inganta. Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Juma'a na marigayi sarkin Ƙofar Zazzau Alhaji Dambo Mai Sa'a, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kanshi da rahama, a nan unguwar Ƙofar Gayan cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya, da muke sauraren karatun Alkur'ani mai girma tare da yin bayanin abin da Allah ya hore na wasu daga cikin abin da ayoyin suka kunsa na ma'anoni da hukunce-hukunce kamar yadda malamai suka rubuta. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu da alkhairi. Muna nan a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratul Baqara. Aya ta nawa za mu tashi? Na'am? 264. Na'am? Da huɗu. 264 ko? To bismillah al-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رعاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا. لا يقدرون على شيء مما كسبوا. والله لا يهدي القوم الكافرين.
Allah Maɗaukakin sarki bayan ya ja kunnen bayansa ya kuma nuna musu abin da ya fi zama alkhairi, ya ce ƙaunun ma'arufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha wallahu ghaniyun halim. Ka faɗi zance mai daɗi ga wanda ya zo gare ka yana neman taimako a wurinka, sannan ka riƙa yin yafiya da gafara da kawar da kai daga wanda ya saba maka. Wannan shine abu mafi alkhairi sama da a ce ka bayar da sadaka ɗin in an nema, ko ka bayar da kyauta ko gudunmuwa in an nema daga wurinka, sannan daga baya wani abu na cutarwa ya fito daga gare ka zuwa ga wanda ka baiwa kyauta ko gudunmuwa ko sadakar. Allah ya ce wallahu ganiyun alim, Allah mawadaci ne kuma Allah mabuwayi da ɗaukaka, to mai juriya ne.
Sai Allah ya kira bayinsa muminai a wannan ayar. Ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Ya ku waɗanda suka yi imani, kar ku ɓata sadakokinku da suke yi da gori da cutarwa. Kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nasi. Kar ku zama kamar mutumin da yake ciyar da dukiyarsa saboda ganin idon mutane. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir. Bayan shi ɗin nan kuwa bai yi imani da Allah ba, bai yi imani da ranar lahira ba. Famathaluhu kamathali safwanin alaihi turab. Allah ya ce misalin irin wannan mutumin kamar misalin mulmulallen dutse ne, fan dutse wanda yake akwai turbaya a samansa, turbayar ƙasa ce ta zo ta rufe saman dutsen. Fa asabahu wabilun, sai wanda duk yake ganin wannan turbaya sai ya ɗauka cewa ƙasa ce za a iya yin noma a amfana a wurin. Bayan ya sa rai, fa asabahu wabilun, sai mamakon ruwan sama ya sauka akan wannan dutse, fatarakahu salda, sai ya wanke dukkan turbaya ko ƙasa ko ƙurar da ke saman dutsen, ya bar shi gaye nan dutse ne mulmulallen dutse da santsinsa da komai wanda babu wani abu na noma da za a iya yi a kai, bare a ci gajiya ko a amfana. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasab, ba za su iya samun komai na sakamako mai kyau na amfani ko gajiya daga irin wancan abin da suka aikata na kyauta ko lada ko sadaka ba. Wallahu la yahdi alqaumal kafirin. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya ce lallai shi Allah baya shiryar da mutane waɗanda suke kafirai. Allah ka tsare mu. Malaman tafsiri a wannan ayar suke cewa Allah mabuwayi da ɗaukaka ya kira bayinsa da sifa mafi daraja a gare su, ita ce sifa ta imani. Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce duk inda ka je Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu a cikin Alƙur'ani, to ka bayar da aran mabuɗin kunnuwarka, domin abu ne mai muhimmanci za a gaya maka, ko dai umarni ne za a yi shi a gare ka, wanda in ka bi wannan umarnin hanya ce cikin hanyoyi da za su ƙara maka imani da kusanto da kai zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, ko kuma hani ne cikin hani, wanda idan ka hannu daga wannan abin da ana a ayar da aka buɗe ta da ya ayyuhal ladina amanu, to za ka samu rabauta da ƙarin imani da kuma samun kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. To Allah ya kira bayinsa da wannan sifa mafi tsada ta imani, sai ya ce da su kuma ka fi kusanto da bawa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, akwai sadaka a ciki. Sadaka tana yayyafa wa fushin Allah ruwa. Sadaka tana kawar da musibu da bala'o'i. Sadaka tana maganin dukkan damuwa. Sadaka tana da lada mai gwaɓi a wurin Allah. Sadaka aiki ne da ke ƙara imanin bawa, domin alama ce da ke nuna cewa akwai imani a tare da mutumin da yake bayar da sadaka. Ita sadaka hanya ce cikin hanyoyi da suke kai bayin Allah zuwa ga samun yardar Allah da shiga aljanna. To irin wannan aiki da yake da irin waɗannan matsayi-matsayi, kar ka yarda wani dalili cikin dalilai ya sa bayan kayi sadaka ɗin ana sa ran a samu irin wancan sakamako, kai daga baya ka zo ka rusa, ka ɓata sadakar taka kai da kanka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, ya ce as-salatu nurun, was-sadaqatu burhanun, was-sabru diya'un. Ya ce sallah haske ce, Sadaka kuma dalili ne, hujja ce mai ƙarfi da ke nuna akwai imani a zuciyar bawa. To tunda ko har akwai imanin da ka iya yin sadaka, to kar kai wasa da wannan. Dama ce in kana da buƙatu kai sadaka. Haka Annabi ya faɗa a hadisi ingantacce, ya ce tadarakul humuma wal ghumuma bis sadaqati yakshifu Allahu ta'ala dhurrakum wa yansurukum ala aduwikum. Allah madaukakin sarki yayi umurni ai sadaka. Annabi ya ce ku riƙa riskar dukkan wata damuwa da tsanani da matsi da kuncin rayuwa da wani mugun hali ko mummunan yanayi da kuka tsinci kanku a ciki, ku riƙa riskarsa da yin sadaka. Yakshifu Allahu ta'ala durrakum, Allah madaukakin sarki zai yaye muku dukkan cutar da ke damunku, wa yansurkum ala aduwikum, sannan zai taimake ku akan makiyanku. To kayi wannan, ana sa ran a samu duk irin wannan sakamako a bayan sadaka da aka yi. To akwai abin da idan kai zai rusa wannan sadaka, ya ɓata ladar, ya zam kai kayi kuma ba za ka samu abin da kake nema ba. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya yi hani akan wannan ba dan shi zai amfana ba, sai dan saboda tausayi da rahamar Allah Maɗaukakin sarki da kuma ƙaunar alkhairi ya sadu zuwa ga bayinsa muminai. Shi yasa yayi wannan hani ɗin, ya ce lallai la tubtilu sadaqatikum bil manni, kada ku yarda ku ɓata sadakokinku da almannu. Almannu shine gori. Ai mun san gori ko? Mun san gori? Eh? Me gori? Kai wa mutum wani abu na alheri. To ai gorin ake tambaya. Yawwa, ka zo ka riƙa nuna fifikonka da irin alkhairi da daraja da falala naka akan shi saboda wancan abin da kai masa. To kar ka yi, an gane? Wal adha, kar kuma kai wani abin da zai cutar da shi, sawa'un a aikace ko a magance ko a mu'amalance, kar ka yi. Domin idan ka yi, kai tsaye wannan ayar ta tabbatar da cewa wannan yana rushe ladan sadaka ɗin. A nan ne malamai suke kafa hujja da wannan ayar, wannan gabar, suke cewa ashe munanan ayyuka na sabon Allah su kuma suna yin superseding na kyawawan ayyuka da bayi suka aikata. To idan kai kyakkyawar aiki, ba a so ka zo kai mummunan aiki da ya danganci wannan aikin, dan zai shafe ladan wancan aikin. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya gaya wa sahabbai, ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha innallaha sami'un alim. Har aka zo inda ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Allah ya hana sahabbai su riƙa daga muryarsu akan muryar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kar su riƙa yi masa magana da kiransa kamar yadda suke yin magana da ƴan uwansu su isu, kamar yadda suke kiran ƴan uwansu su isu, an tahbata amalukum. Idan kuka yi haka, duk abin da kuke da shi na lada na imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma da'a da biyayya da kuka yi a gare shi, wancan abin zai rusa wannan aikin. Kun ga kenan mummunan aiki idan aka yi shi da yake da alaka da wani kyakkyawan aiki da aka yi, to wannan mummunan aikin yana zuwa ya hau kan wancan kyakkyawan ya danne shi. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya hana, kamar yadda kyawawan ayyuka su kuma suna danne munanan ayyuka. Haka Allah ya ce wa aqimis salata tarafayn nahari wa zulafan min al-layli innal hasanati yuzhibna sayyiati zalika dhikra lidh-dhakirin. Ka tsayar da sallah a ɓangarorin yini guda biyu, farkonsa da ƙarshensa, da kuma can cikin dare. Sai ce innal hasanati yuzhibna sayyiati, lallai kyawawan ayyuka idan aka aikata su Suna tafiyar da, suna gusar da miyagun ayyuka na sabo da aikata. Zalika dhikra lidh-dhakirin. Wannan wa'azi ne ga masu wa'aztuwa, tunatarwa ne ga masu tunatuwa. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Allah madaukakin sarki a nan ya ce la tubtilu a'malikum. Anan wurin malaman tafsiri suke cewa a nan Allah yana kwadaitar da bayinsa ne akan idan sun yi wani aiki na sadaka ko wani aiki na alkhairi, to lallai su ƙoƙari su cika shi har ƙarshe, sannan kuma su kiyaye wannan aikin daga dukkan abin da zai iya baiwa wannan aiki matsala a rayuwarsu, domin kada wannan aiki ya ɓaci su wasu sani ba, ya tafi haka nan babu amfanin da zai musu a duniya, sannan a gidan lahira kuma ba za su samu wani abu na sakamako mai kyau akan aikin ba. Allah ya ce kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nasi wala yu'minu billahi wal yawmil akhir. Idan har kun yi sadakan nan, kun yi ta ne saboda neman yardar Allah madaukakin sarki, to kada ku riƙa ciyar da dukiyarku kuna neman yardar Allah kamar wanda yake ciyar da dukiyarsa saboda kawai neman wani abin duniya, mutane su gani su yaba, ko a ji cewa shi mai kyauta ne, shi mai sadaka ne, wane karimi ne. To wannan fa iya abin da zai samu kenan idan an faɗa, idan kuma ba a faɗa ba, to abin da ya nema a duniyan can ma bai samu ba, sannan kuma abin da ake tsammanin a samu a sakamakon wannan aikin a gidan lahira shi ma ba zai samu ba. Mun gane wannan jama'a. Allah madaukakin sarki ya ce kamar wanda yake ciyar da dukiyarsa saboda riya a ji a gani, babu ko tantama, bayan shi bai yi imani da Allah ba, kuma bai yi imani da ranar lahira ba. Kar ka zam kamar wannan. Kai ka yi imani da Allah ko? Ka yi imani da ranar lahira, wannan imani din shi yasa ka fitar da dukiyarka ka bayar sadaka, shi yasa ka fitar da dukiyarka ka bayar kyauta, shi yasa ka fitar da dukiyarka kai wani abu na gudunmuwa a cikin aiki, cikin ayyuka na alkhairi. To kar ka yi ka mai da kanka kamar wanda shi bai yarda da Allah ba, bai ma yarda zai mutu ya haɗu da Allah a gidan lahira ba. Yanzu da wannan da wannan ɗaya ne? Ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. A don haka ya zama wajibi aikinsu su biyun ya sha bamban. Wannan idan yana yi ne don neman wani abu a duniyance, kai idan za ka yi, to ka yi shi saboda ka yi imani da Allah, kana jiran sakamako daga wurin Allah Maɗaukakin sarki a gidan lahira. Domin shi wanda yake yin aikinsa saboda neman ganin mutane, ayyukan nan nasa duka a ɓace suke. Duk ƙoƙarin da ya yi Allah ba zai gode ba, kuma mutanen ko sun gode yau, ka ba su lokaci za su zage shi. Babu abin da yake tabbata sai abin da aka yi shi don Allah. Haka Allah ya ce ma indakum yanfadu wa ma indallahi ba. Duk abin da yake naku ne a hannunku, wannan zai kare, amma abin da yake na Allah ne a hannun Allah, wannan yana nan wanzajje ne, baya gushewa, baya karewa. Abin da aka yi saboda mutane zai kare. Yanzu misali, in buga mana misali, 'yan siyasa ba sukan zo idan kakar siyasa ta kama su riƙa yin wasu abubuwa ba, suna yi saboda mene? Saboda neman yardar Allah? Saboda su taimake ka? Me yasa suke yi? Dan ka jefa musu ƙuri'a. Kaddara sun yi maka kuma ka ɗauki ƙuri'ar ka jefa musu, ka ba su. Yanzu wannan abin da suka yi maka za ka ci gaba da tunawa da shi idan suka kai ga madafan iko ba su yi maka abin da ya dace ba? Za ka tuna cewa ai kafin ya zama ya bani kaza, ko ba za ka tuna ba? Eh, wannan ɗin tunawan da kai kuma shi zai hana idan ba a yi maka abin da ya dace ba kai magana, ka ce a ai ya bani kafin ya hau, don haka yi abin da ya ga dama. Haka muke yi ai, ko? Eh, to.
To inda ko don Allah aka yi, Allah ba zai ba da daman ai hakan ba. Mun gane jama'a? Sai Allah ya buga mana wani misali mai banƙaye, ya ce kamar sali Safwan, kamar tattauran dutse fa na dutse. Mun san fa ko? Eh, ka san fa? Kai fa ka san fa? Me fa? Eh, na alifin a ƙwarai ko ka san fa. Lallai ko ka san fa tunda ka yi alifin bawon. Kai fa ka san fa? Ka san fa? Malam, ka san fa? Ka san fa? Eh? Sarkin ladanai, ka san fa? Me fa? Shi ake ce mafa. Dutse ne mai santsi, an gane, wanda yake yana da faɗi kuma yana da gangara. Na'am, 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 eh, na'am. Aka samu kusfa, to kun ji dalilin shi kenan. Eh, to kaji a ƙaura ma akwai fa. Duk wanda ya san ƙaura ya san akwai fan madauci. Eh, kuma har yanzu dutsen yana ko? Wannan shi ake ce ma fa. Yanzu kun san fa? Dole mu riƙa raya al'adunmu da yarenmu da hausarmu.
Gafan wanki bakin.
Gafan wanki. Ka je har yanzu dutsen na nan. An yi gida akan shi. Ayya. Na'am. Gafan wanki, gafan madauci, ga kusfa. An gane? Abin da ke bani takaici shine yaranmu yanzu akwai abubuwa da yawa wanda yake asali namu ne na Hausa ba su san su ba. Ni duk inda nake karatu irin wannan munasabar ta kama aka faɗi wani abu da na san akwai yiwuwan da yawa cikin matasa ba a sani ba, sai na tsaya a wurin. Domin mu san asalinmu, mu san yarenmu. Yarenmu tana da girma, tana da faɗi, amma ba ta da ma'aikata. Yarenmu yana da girma, yana da faɗi, amma bai da ma'aikata. Yasa yanzu yaren Swahili ya fi karɓuwa a duniya, duk da cewa masu magana da yaren Hausa sun fi masu magana da yaren Swahili yawa nesa ba kusa ba. Me yasa? Eh, suna raya yarensu.
Statistically sun ce Swahili an fi shi a Afirka.
An fi yin shi? Eh, a'a, a'a, ka koma ka duba. Na'am. Eh, na'am. Eh, na'am. Eh, sai Hausa. Abinda nake cewa yawan adadin masu magana da yaren Hausa sun fi yawan adadin masu magana da yaren Swahili. Haka yake malam. Haka yake, ni na zaga wasu daga cikin ƙasashen kuma na gani. Sannan a rubuce ma haka yake. Amma yaren Swahili yanzu an karɓe shi a matsayin yare rubutacce a duniyance. Shi kai abin da kake magana kenan. Har yanzu yaren Hausa bai kai wannan matsayin ba. An gane? Mu dawo kan karatunmu. Kamar sali safwanin, kamar fandutse ne, Alaihi turab, mutum ya zo ya gan shi gashi nan ya tafi iya gani, ga kuma ƙasa ta lulluɓe dutsen. Sai ce alhamdulillah na samu ƙasar noma. An gani? Fa asabahu wabilun. Ya je ya gama shirin shi tsaf, ai ruwan sama ya zo ya yi noma. Kawai sai ruwan sama, mamakon ruwa ya sauka, fataraka salda, sai ya wanke wannan ƙasar gaba ɗaya, ya mayar da dutsen, ya fito a dutsen sak. In ka tsara ba zai saru ba, babu ƙasan a kai. To haka ne fa halin wanda yake yin kyauta ko sadaka ko wani aiki cikin ayyuka saboda riya. Zuciyarsa a ƙeƙashe take, a bushe take, kamar yadda wannan fandutsen yake. Kuma sadakarsa da duk aiki cikin ayyuka da ya yi kamar wannan ƙasar ce a saman wannan dutsen. Ga irin misalin da Allah ya buga ko? An gane? Idan wanda bai sani ba ya kalla sai ya ɗauka ƙasa ce lafiyayya, ko? Amma da an yi ruwa a wannan lokaci sai a yunwa halin kowa ya bayyana, ko? Da an yi ruwa sai ya wanke wannan ƙasar. Haka Allah ya buga wannan misali. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu, ya ce la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. Duk wani abu da suka yi na aiki na ƙoƙari ba za su samu moriyarsa ba. Wancan kyauta, wancan gudunmuwa, wancan sadaka duk da suka yi ta badawa, babu abin da za su samu na lada a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Wallahu la yahdil qaumal kafirin. Allah Maɗaukakin sarki a ƙarshe ya rufe ayar da cewa shi baya shiryar da mutane waɗanda suke kafirai. Malamai suke cewa shiryarwar Allah iri biyu ne. Akwai hidayatu irshadin wa dilala, akwai kuma hidayatu tawfiqin. Hidayatu irshad shine a nuna maka inda gaskiyar take. Hidayatu irshad kenan. Hidayatu tawfiq shine idan an nuna maka inda gaskiyar take, a datar da kai don bin wannan hanya da karɓar gaskiyar kai aiki da ita. To wacce ce a nan Allah baya shiryar da kafirai su gane gaskiyar koko su karɓe ta su yi aiki da ita? Hidayatu tawfiqin shine Allah ya kore musu a nan wurin. Da Allah ya ce wallahu la yahdil qaumal kafirina. Allah madaukakin sarki baya shiryar da mutane waɗanda suke kafirai, koda sun fahimci gaskiyar, koda sun gane ta, to ba fa za su yi aiki da ita ba, ba kuma za su amfana da wannan gaskiyar ba. Allah baya shiryar da su zuwa ga irin wannan. Allah ya tsare mu. Malam Usaimin Allah ya ji kanshi da rahama ya ce a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar akwai fa'idoji. Daga cikin fa'idojin da za mu samu wanda ayar nan take karantar da mu, akwai tahrimul manni wal adha fi sadaqati. Allah ya haramta mana mu yi gori, ya kuma haramta mana mu cutar da wani kawai dan mun mishi wani abu na alfarma, dan mun bashi kyauta ko mun bashi gudunmuwa ko kuma mun ba da sadaka a gare shi. Allah ya ce la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Mun gane wannan? Wannan yake nuna gori da cutarwa dan kayi ma mutum wani abu na alkhairi, wannan mun ji balagar alqur'ani mai girma, dan Allah madaukakin sarki ya kawo hani akan gori da cutarwa idan an yi sadaka. Da ya tashi kawowa sai ya kawo da irin wannan siga mai ba da sha'awa mai banƙaye. Ku da gori da cutarwa, da kuma a ce kar ku yi gori da cutarwa idan kun yi sadaka, wanne zai fi kama hankali? Da aikin mai kyau ne, yanzu wannan gori da cutarwa shi ya ɓata shi, kar ku yi haka. Ai wannan zai fi kama zuciya, ya fi kama hankali. Ashe tunda ta leko ba za a barta ta koma ba, tunda aka hangi samu ba za a yarda a game rashi ba. Wannan yana cikin balagar alkur'ani.
Sai ce la tubtilu sadaqatikum, kar ku ɓata sadakokinku da kuke yi, wanda aiki ne mai kyau, mai matsayi, mai daraja, mai alkhairi da fa'idoji da amfani masu yawa ga masu yin su. Kar ku ɓata su da yin gori ko cutarwa. Mun gane wannan jama'a? Allah maɗaukakin sarki ya dace. Fa'ida ta uku, mun gane ka daga baya aka zo aka yi gori ko aka yi ma mutum wani abu na cutarwa, to wannan gori da ko cutarwan ya ɓata ladan wancan aiki da aka yi. An gane jama'a? Fa'ida ta huɗu, annal manna wal adha bi sadaqati kabiratun min kaba'iriz dhunub. To gori kuma ko cutarwa ga wanda kai wa sadaka, wannan kuma babban zunubi ne cikin manya-manyan zunubai, domin Allah madaukakin sarki ya sanya uquba a ƙarƙashin yin wannan aikin bayan kayi sadaka. Malamai suke cewa kabira, idan aka ce kabira, babban zunubi, shine dukkan wani zunubi wanda Allah madaukakin sarki ya ambace shi, sannan ya sa mishi wani hukunci na haddi da za a yi, ko kuma ya sanya wata ukuba ga wanda ya aikata wannan aikin, ko kuma Allah ya ce ba imani ga wanda ya aikata aiki cikin ayyuka, ko kuma Allah madaukakin sarki yayi la'ana da tsinuwa, ko ya nesanta mai aikata aiki cikin ayyuka da samun rahamarsa. Wannan shi ake cewa gori, ai wannan shi ake cewa kabira. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kanshi da rahama, ya faɗa, yace al-kabiratu kullu dhanbin rutiba alaihi uqubatun khassa, dukkan wani zunubi da aka shirya masa wata uquba ta musamman akan dukkan wanda ya wannan zunubi din, kalbara'ati minhu, kamar Allah ya ce ba ruwan shi da wanda ya aikata kaza, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya aikata kaza baya cikin mu, ba ruwan mu da shi, ba ni ba shi. Wa nafyul iman, ko kaje an ce wanda ya aikata kaza bai da imani. Walla'ana, ko a ce tsinuwa ta tabbata ga wanda ya aikata kaza. Wal ghadab, ko a ce fushin Allah ya tabbata ga wanda ya aikata kaza. Wal hadd, ko kuma a ce a sauke wani haddi cikin haddoji ga wanda ya aikata wani zunubi cikin zunubai. Duka waɗannan suke nuna maka cewa zunubi da aka aikata wannan kabira ce cikin kabira, kaba'irai. Mun gane jama'a? Mun gane ne ce kabira? Ina son mu fahimta ne don mu gane faɗin kabira ɗin da kyau. Allah ya saka da alkhairi. Ita kabira ita ce dukkan wani aiki da Allah ya shirya wani uquba akan wanda ya wannan aikin, wanda nau'ukan uquba ɗin suna da yawa. Na daga cikin nau'ukan uquba ɗin, Allah ya ce ba ruwan shi da kaza, da wanda ya aikata kaza, ko annabi ya ce wanda ya aikata kaza baya cikin mu, ko kuma Allah ya ce wanda ya aikata kaza bai da imani, ko annabi ya ce wanda ya aikata kaza bai da imani, ko tsinuwa, duk wanda ya aikata kaza tsinuwar Allah ta hau kanshi, ko kuma fushi, duk wanda ya aikata kaza Allah yana fushi da shi, ko a sauke wani haddi a ce wanda ya aikata kaza haddinsa shine kaza. Mun gane wannan? Mun gane wannan ita ce kabira. Wannan kuma la tubdilu sadaqatikum bil manni wal adha, akwai wata uquba ta musamman da Allah ya tanaji ga wanda ya gori ko ya cutarwa ga wanda ya ba sadaka. Akwai a wannan ayar ko babu? Akwai? Akwai? Akwai ne. Wannan uqubar ita ce ibtalu amalil amili, rusa aikin mai aiki. Yayi aikin, me yake fata? Lada. To Allah ya ce idan kai wani aiki kaza, bayan an kai aiki kaza na lada mai girma, wannan ladan Allah ya rusa shi. Wannan ba hukuma bace? Hukuma ce ko ba hukuma bace? Tana da girma ko ba ta da girma? Bari mu buga mana misali mu gane.
Kamar mutum ne yana karatu a jami'a, an gane? Yana level 3. Ai kun san an hana sata ansa a jarabawa ku? Sai aka kama shi yana satar amsa a jarabawa. Da aka je aka kafa kwamiti suka gama bincike aka tabbatar yayi wannan aiki, yayi wannan laifi. Sai aka ce an mishi demotion, ya koma level 1, 100 level. Ya zai ji? Ya kashe shekara 2 a banza. Me zai iya mai da wannan shekara 2? Akwai? Yanzu zai ji cewa yayi asara mai yawa ko ba zai ji ba? Akwai damuwa ƴan uwa da abokanka da kuke tare, classmates ɗinka, colleagues ɗinka a aji duka su gama jami'a, kai kana nan yanzu kana level 2 ko level 3. Akwai damuwa? To wannan a duniyance kenan kayi aikin wani aiki da kai yasa aka rusa wannan aikin aka dawo da kai baya. To ina ga kuma aikin lahira? Mun gane jama'a, saboda haka wannan yana da matuƙar hadari. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Wa yu'ayyidu dhalika ma thabata fi sahihi Muslim min hadisi Abi Dharr radiyallahu anhu. Abinda ke ƙarfafa wannan zance, hadisi da ya tabbata a sahihul Imam Muslim, hadisin Abu Dharr al-Ghifari, Allah ya kara masa yarda, annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da alayansa yace, salasatun la yukallimuhumullahu yawmal qiyamati. Akwai nau'in mutane uku waɗanda Allah madaukakin sarki ba zai magana da su ba a ranar tashin alkiyama, wala yanzuru ilaihim, Allah ba zai kalle su ba, ba zai dube su ba duba ta rahama, wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su ba, walahum azabun alim, suna da wata azaba mai raɗaɗi kuma da Allah ya musu tanaji. Nau'in mutum uku. Kuna son ku ji su? Saboda mene? Alhamdulillah, jamil, saboda a kiyaye. Almusbilu, almusbilu mai sakin tufafin shi ya wuce idan sahu. Wal mannanu, da mai yin gori. Wal munfiqu sil'atahu bil halifil kadhib, da wanda yake sayar da kayan sayarwansa ta hanyar yin rantsuwa ta ƙarya. Waɗannan mutum uku annabi ya ce Allah ba zai magana da su ba ranar tashi alkiyama, ba zai kalle su kallo na rahama ba, ba zai tsarkake su ba, sannan suna da azaba mai raɗaɗi. Yanzu waɗannan ayyukan kaba'irai ne ko ba kaba'irai ba ne? Kaba'irai ne, wanda a cikinsu kuma akwai almannanu, shine mai gori. Allah ka tsare mu. Mun gane wannan. Fa'ida ta biyar, annal manna wal adha bi sadaqati munafin li kamalil imani. Kaga mutum yayi kyauta ko yayi sadaka, daga baya ya zo yayi gori, daga baya ya zo ya nuna wani abu na fifikonsa akan wancan, yana cutar da shi saboda wannan. To wannan yana kore kamalar imanin wanda yake wannan. Domin Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Kamar Allah yana cewa ne, inna muqtada imanikum alla taf'alu dhalik. Kamar Allah yana cewa ne, lallai da gaske in kun yi imani cikakken imani, to kar ku aikata haka. Yanzu wanda ya yi imani cikakken imani ya aikata? A ce in kana ƙaunan babanka da mamanka kar ka yi, za ka yi ko ba za ka yi ba? Eh? Eh? Ba za ka yi ba? Eh? Za ka yi ko ba za ka yi ba? Me yasa? Ka nuna kana ƙaunar su. Haka ne? To ana an ce in kana da imani kar ka yi, za ka yi ko ba za ka yi ba? Me yasa? Saboda kana da imanin da gaske. Idan kuma ba imanin, to shikenan sai mutum ya aikata abin da ya ga dama. An gane jama'a?
Fa'ida ta shida, tashbihul ma'quli bil mahsusi. Ku dubi yadda Allah ya buga wani misali. Shi lada wani abu ne wanda yake an san akwai shi kuma Allah zai bayar, amma wa ya taba gani shi? Wa ya taba gani? Sai Allah ya kamanta maka da irin abin da kai ka sani kake gani. Ya kamanta maka da misalin fandutse, ga ƙasa ƙura turɓaya a saman dutsen. Da ana ganin za a amfana da wurin, da aka yi ruwa kuma sai ruwan ya wanke wannan ƙasar gaba ɗayanta. Dutsen ya fito gayi nan mulmulallen dutse ne wanda ba zai saru ba, bare a ce an yi noma a cikinsa. Yanzu wane ne ba zai gane wannan ba? Eh? Waye ba zai fahimci wannan ba? To kai ka sai wuri ne dan kai noma, ashe dutse ne. Yanzu kuma wani amfani wannan wurin zai maka? Eh? Ba sai kana da ra'ayin ginin ba. Ai in dai ka sai abu dan abu, to cikan burinka shine wannan abin ya yiwu. Ko? To yanzu ba zai yiwu ba. Allah ya tsare mu. Sai Allah ya ce fa masaluhu ka masali safwanin har zuwa ƙarshe. Fa'ida ta bakwai, tahrimu mura'atin nasi bil amali salih. A wannan ayar mun ji haramcin mutum ya riƙa yin aiki mai kyau cikin ayyukan da'a, amma yana yi ne kawai dan saboda mutane su gani ko dan saboda mutane su ji. Dan Allah ya buga misali da irin wannan, ya ce kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas wa tasmi'u kal mura'ati, kai dan aji kamar kai dan a gani ne, duk abu ɗaya ne, riya. An gane? Wal farqu bainahuma anna al mura'ata fi ma yura kal af'ali wa tasmi'a bima yuqalu. Bambancin kawai mura'ati dan a gani ana yi ne a cikin ayyukan da ido ke gani, dan aji kuma ana furtawa ne da baki cikin irin abin da kunni ke ji, amma dukansu abu ɗaya ne, riya sunansu. An gane? An yi saboda wani ba Allah ba. Allah ka tsare mu. Fa'ida ta takwas, anna man ra'a an-nasa bi infaqihi wa fi imanihi billahi wa bil yawmil akhir naqsun. Lallai duk wanda yake yin kyauta ko ya riƙa ciyarwa ko ya sadaka kawai dan saboda mutane su gani, to imaninsa da Allah da imaninsa da lahira yana da naƙasu ƙwarai da gaske. Dan Allah ya ce wala yu'minu billahi wala bil yawmil akhir, li'anna alladhi yura'i law kana mu'minan billahi haqqal iman laja'ala amalahu lillahi khalisan lillahi. Don wanda yake yin riya ɗin nan, inda imaninsa cikakken imani ne, yayi imani da Allah da gaske, to lallai da ya riƙa tsarkake zuciyarsa yana yin duk abin da zai yi dan neman yardar Allah. Walau kana yu'minu bil yawmil akhir haqqal iman lam yaj'al amala al akhirati lid dunya. Da mutum yayi imani da ranar lahira imani na gaskiya, da bai mayar da aikin da ake yi dan neman lahira yayi shi dan neman duniya ba. Ko yanzu idan mutum ya ɗauki aikin da ake yi domin neman lahira ya yi shi don duniya kuma ya samu abin da yake nema a duniyan can, ya ci riba ko ya faɗi? Eh? Mecece ribar da ya ci?
Ai yayi dan a ce yayi, kuma an ce yayi.
To me ribar?
To shi ya samu da ake so a wuri.
Eh?
Shi ba a ce yayi. Ba dan Allah da ba.
Ai abin da nake son ga muku ba riba. Bare ma duk abin da wani zai yi dan neman duniya, to yadda ya so ya same ta ba a haka zai same ta ba. An gane? Lahira ita ce garanti. Idan ka yi abu dan neman lahira za ka same ta yadda ba ka tsammani, fiye da tsammanin kama. Amma duniya ba ma kowa ne in yayi dan neman duniya yake samu ba. Kuma duk abin da za a nema a duniyar sai wani ya ɗauka cewa shi in ya kai nan ya wuce wurin, ba ya da sauran matsala, sai ya je wurin sai ya ga ashe daga nan matsala ta fara.
Ko ba haka ba ne jama'a? Wani yakan ce shi burin shi kawai in ya samu miliyan 1 ya gama, ya wuce wurin, bai da sauran matsala. Ko sai ya samu miliyan 1, sai ga ashe ba komai bace. Ko wani ya ɗauka cewa shi in ya samu kujerar siyasa ta kaza ya wuce wurin, bai da sauran matsala. Sai ya kai ya samu kujerar, sai ya zo sai ya ga ashe ita ce ma matsalarsa. Haka ne? Amma babu wanda zai nemi lahira in ya je ya samu lahirar ya gane cewa ashe da sauran aiki. Ko ba haka ba ne? Allah ka taimake mu duk aikin da za mu yi don neman lahira cikin ayyukan da ake yi don neman lahira. Domin wanda ya imani da lahira, cikakken imani, to ba zai yi aikin duniya da neman, ba zai yi aikin lahira da nufin neman duniya ba. Li'anna mura'atan nasi qad yaksabu biha al-insanu jahan fi dunya faqat. Domin idan mutum yana yin aiki dan kawai saboda riya, yana iya samun wata daraja ko wani matsayi kadai a duniyance, yana iya samun wannan. Ma annahu la budda an yatabayyana amruhu, duk da cewa ko ba jima ko ba daɗe sai asirinsa ya tonu. An gane? Ko ba jima ko ba daɗe sai fa asirin shi ya tonu. A gane cewa ashe duk abin da yake yi ƙarya yake yi, ba dan Allah yake yi ba. Mai hikima ya ce wa mahma takun inda mri'in min khaliqatin wa in khalaha takhfa 'ala an-nasi tu'lam. Duk yadda mutum yake ɓoye wani hali ko ɗabi'arsa, ko da ya riƙa tsammanin cewa mutane ba su sani ba, to watan wata rana fa sai an sani. An gane? Dan haka kawai zaman lafiya shine mutum ya nemi duniya. Wa idza tabayyana amruhu annahu mura'in nazalat qimatuhu fi ayunin nas. Idan mutane suka gane ashe duk abin nan da yake yi tsawon shekaru yana yi ne kawai saboda neman yardar mutane, ba dan Allah yake yi ba, daga nan wurin kimarsa gaba ɗaya sai ce me? Sai ta watse. Haka ne mai hikima yake cewa saubur riya'i yashufu amma tahtahu fa idza tasaita bihi fa innaka ari. Saubur riya'i yashufu amma tahtahu, sutura ta riya yana nuna abin da ke cikinsa. Fa idza tasaita bihi fa innaka ari. In har ka ɗauki riga ta riya ka sa ma kanka, to sunanka kawai wanda yake yawo tsirara. La tazunna annaka idza ra'aita an-nasa annaka satabqa mukhadi'an lahum. Karka taba tsammanin wai ka ma mutane riya za ka yi ta yaudarar su a haka har ƙarshe ba za a gane ba. Wanda ya ɗauki wannan to ya ɗauki wanda ya tsammanin haka ya yi tsammanin abin da ba mai yiwuwa ba. Bal inna Allah subhanahu wa ta'ala sayuzhiru zalik. Malam ya ce sai Allah ya tona asirin mai yin haka, sai an gane shi. Ma asarra insanun sariratan illa azharaha Allah subhanahu ala safahati wajhihi. Ba wani abu da mutum zai ɓoye a cikin ran shi face sai Allah ya bayyana abin a shafin fuskarsa. Wa falatati lisanihi, da kuma suɓul da baka na harshensa. Wata ran shi da kanshi zai faɗa, ko a ga haka a fuskarsa. Allah ka tsare mu. Wanda ko yake yi dan Allah to dama a fuska ɗaya ce ba ta biyu, kuma haka za ta bayyana. Allah ka taimake mu. Fa'ida ta tara, isbatul yawmil akhir. A wannan ayar mun ji tabbatar da akwai ranar lahira, wa huwa yawmul qiyama, ranar alqiyama ke. Fa'ida ta goma, balagatul qur'ani fi tashbihi. Kun ga balagar alqur'ani wurin kamanta abubuwa yadda misalin zai fito kowa ya fahimta ya gane. Li'annaka idza tabaqta bainal mushabbah wal mushabbah bihi wajadta bainahuma mutabaqatan tamma. Idan ka ɗauko abin da aka kamanta da kuma abin da aka kamanta da shi, da wanda aka kamanta da wanda aka kamanta shi da shi, zaka ga sun tafi tare daidai wa daida. Fa'ida ta 11, isbatu kaunil qiyasi dalilan sahihan. Wannan ayar tana nuna mana qiyasi dalili ne ingantaccen dalili daga cikin dalilai na shari'a. Wajhu zalika, yadda za mu gane haka, at-tamthil wa tashbih, yadda Allah ya buga misali ya kuma kamanta wannan da wannan. Fa kullu tamthilin fil qur'ani fa innahu dalilun ala al-qiyas. Duk wani misali da Allah ya buga al-qur'ani to dalili ne da ke nuna cewa a cikin hukunce-hukunce na shari'a bayan al-qur'ani, bayan sunna, bayan ijma'i, to akwai qiyasi a ciki. لأن المقصود به نقل حكم هذا المشبه به إلى المشبه. Domin abin da ake buga misali da shi, abin da ake so a gane shine a ɗauko hukuncin wanda aka kamanta da shi a ɗora ma wanda aka kamanta ɗin. An gane? An gane jama'a? Da ya ce la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, sai ce kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nasi wala yu'minu billahi wal yawmil akhir. Sai ce fa masaluhu ka masali safwanin alaihi turabun fa asabahu wabilun fatarakahu salda la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. Yanzu ana buga misalin wanda yake ba da sadaka ya zo ya gori, da misalin wanda tun farko ya ma yi sadakar ne kawai don mutane su gani. An gani? Yanzu sun yi daidai wa daidai ko ba su yi ba? Ko da wannan za a ce da farko don Allah ya yi, to amma wannan aikin ya canza sura da salon abin, ya mai da shiriya. Allah ya sa muna ganewa. Allah ya sa muna ganewa. Ba fa amin nake so a ce ba. In ana ganewa ne a ce ana ganewa. Eh? Ana ganewa? Ta. Fa'ida ta 12, mun gane cewa annar riya'a mubtilun lil amal. Riya tana rusa aikin duk da aka yi ta a cikin shi. Wa huwa nau'un min ash-shirki, kuma riya wani nau'i ne cikin nau'uka na shirka. Domin Allah madaukakin sarki ya faɗa a wani hadisi kudusi, ya ce ana agna shuraka'i ani shirki. Ni ne mafi wadatar waɗanda suke haɗa gwiwa su yi aiki. Na wadata, bana buƙatar a haɗa ni da kowa a aiki. Man amila amalan ashraka fihi ma iya gairi taraktuhu wa shirka. Duk wanda ya wani aiki ya ce yayi saboda ni, sannan ya kara wani ya haɗa ni da shi wurin yin aikin dan mu biyu, to ni na haƙura na bar ma wancan ɗin. Haka Allah ya ce. Wancan ɗin yana da abin da zai bayar ne? Yana da sakamakon da zai bayar? Bai da shi a duniya bare a lahira. An gane? Allah ya datar da mu. Fa'ida ta 13, al-isharatu ila tahassuri ha'ula'i inda ihtiyajihim ila al-amal. A wannan ayar Allah ya yi ishara zuwa ga irin dana sanin da mutanen can za su yi, masu yin kyauta ko sadaka su zo su yi gori daga baya. Zuwa ga irin dana sanin da za su yi a lokacin da suke buƙatar ladan aikin. Sun yi shi a duniya, amma kuma a ranar da suke nema sai su ga fanko. A ina za mu gane haka? Eh? A wannan ayar akwai inda ke nuna dana. Mutum ne ya sai wuri ya ce zai yi noma. Yana jiran ai ruwa, da aka yi ruwan ya kwaso ma'aikata, yana zuwa kawai sai ya ga dutse. Yanzu wani irin dana sanin sayan wurin nan zai yi? Eh? Kaga dana sanin ai yana da yawa ko? To irin dana sanin da wanda yake yin aiki ya zo ya rusa kenan zai yi. Domin sai ranar da ake raba aikin, ake ba da ladan, ake ba da sakamako, sai ga shi bai da komai. Allah ya tsare mu. Domin a wannan ayar Allah ya ce la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, ba abin da za su samu cikin abin da suka yi na aiki.
Fa'ida ta 14, anna man qada Allahu alaihi bil kufri la yumkinu hidayatu. A wannan ayar mun gane duk wanda Allah ya hukunta masa kafirci babu wanda ya isa ya shiryar da shi. Domin Allah ya ce wallahu la yahdil qaumal kafirina, ko? Fa'ida ta 15, annal munafiqa kafir. Wannan ayar ta tabbatar mana cewa duk wani munafiki kafiri ne. Munafiki na shari'a, ba munafiki a yarenmu ba. An gane? Domin a yarenmu ko tsakanina da kai ne kaga ina maka fuska biyu sai ka je ka ce wani munafiki ne. Ko? To munafunci iri biyu ne. Akwai nifaqun amali, akwai nifaqun i'tiqadi. Nifaqun amali shine aiki irin na munafikai mutum ya ɗauka ya riƙa yi. Amma shi ba ainihin babban munafiki ba ne, ƙaramin munafiki ne. Yana nan da imani a musuluncinsa. Shine wanda annabi ya ba mu labarin sa ya ce idza haddatha kadhaba wa idza wa'ada akhlafa wa idza tumina khana. A wata riwayar ma ya ƙara da wa idza khasama fajara. Mun gane jama'a, wannan munafiki ne, munafinci na aiki ba munafinci na zuci ba. Wanda ake nufi cewa shi kafiri ne, cikakken kafiri, shine munafiki munafinci na zuci irin su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. An gane? Wanda zai zo a zahiri ya nuna cewa shi yayi imani amma a ran shi kafirci ya ɓoye, ba yanda ya iya ne yasa ya bayyana imanin nasa. Duk irin wannan to kafiri ne. An gane? Na tsaya na ƙara shari da bayani a nan wurin domin kar wani ya tashi tunda an yi wannan karatun ya je kawai duk wanda aka ce kai wani fa munafiki ne ya ce ba zan sake bin shi sallah ba. Kai ka sani, ni ban faɗa haka ba. An gane jama'a? Allah ya datar da mu. A nan wurin Allah ya ce wallahu la yahdil qaumal kafirin. Allah baya shiryar da mutane waɗanda suke kafirai. Kuma misalin da aka buga, an buga misali ne na munafiki. Yunfiqu malahu ri'a an-nasi wala yu'minu billahi wal yawmil akhir. Yana ciyar da dukiyarsa dan ganin idan mutane, bai yi imani da Allah ba, bai yi imani da ranar lahira ba, to ta ina zai zama mumini? An gane jama'a? Mun gane wannan? Allah madaukakin sarki ya datar da mu ya tsare mana imanin. Wannan ita ce fa'ida ta ƙarshe da malam ya kawo, kuma ina ga akan ta za mu kwana ko? Idan Allah madaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa zuwa darasi na gaba, sai mu dora daga inda muka tsaya, daga aya ta 265 ko? Abinda na karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu alada. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓin harshe, Allah ya yafe mu. Ya nuna min daidai ɗin a inda yake, taimake ni in fahimta, ya kuma bani ikon gyarawa. Na ga sai sarkin lada ne ya kira mana sallah. In akwai tambaya ko ƙarin bayani sai a yi insha Allah.